Salati 10 ga Annabi.
Tafiya ta kama mu, hijira za mu. Gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya, za su koma wata duniyar daban.
Hijira.
To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan.
Kai shiru, ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba, ba magana.
Menene dalilin hijirar ne?
Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira.
Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai.
Ai saboda rashin haihuwar ne Allah ya haɗa ni da ke, kike ta faman ɗawainiya da ni.
Idan baka yi hankali ba, wallahi zan sani.
Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar.
Hijira. Yau fa tasu ta same su, tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron zaka zane, makaɗi gidan mabushi, zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi, kada abin ya zama musu ruwa wuya, wai maganin mai ƙin wanka. Koma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Birniwa. Hijira.
Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha, kaga tafiya. Na Saratu sai dubu ta taru.
A'a, ranka ne, dan Allah kar a bar a dajin nan. Wani namun dajin zai cinye. A taimaka min dan Allah ranka ne. In ragewa ne zan rage wallahi tallahi.
Ai gara haka, marowacin banza, marowacin wofi.
Kaga tun da namu a can.
Tsohon mu ne.
Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani.
Madani nan abokin mahaifinka.
Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma. Ma in ba kai ba.
Kai tsoho, kai iya bakinka.
Sarkin sa ido.
Ilimin kenan.
Askira kawun shedan.
Tunda ka bari yake kallo na.
Ki ƙyale shi, ci gaba da kallon ki.
Hijira.
Hijira mun kai lokaci yayi, tafiya ba karewa, zafi ko sanyi, yaushe za mu ko ba za mu je ba.
Hijira.
Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana ba ne.
Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi.
Zan iya zama ajalinka, Zimamu.
Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na, sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanto.
Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada.
Ko mu rayu tare, ko mu mutu tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kar ka sake kaje kansa. Kira ta kama mu dole.
Jama'a kun shaida? Ai dole ku shaida.
Duk wani jarumi a cikinmu ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen.
Ni inda rago ne, kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba.
Shiryawan Nazir Ɗan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Ɗan Kuma. Ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri da Ali Gumzak.
Ka tashi! Nura, ka tashi!
Hijira. A gari farin cikin mai kallo.
Muka yi shi ba don kowa ba, sai dai ‘yar uwanmu, ƙawarmu, Ɗofiro.
A don gari.
Na ce Ɗofiro rufin asirin wai.
He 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 he, mai tsoron arado shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a. Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa.
Wallahi da ɗaya duniya kullun yarinya ma sha Allah ga tanan ta zaka. Ban wa baki izini ki sai ma waje.
Dan ɗai mahaihiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta.
Mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi. A don gari.
Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi.
Yan mata adan gari sannan ki. Wani Alhaji ne ya ce zai ba da 100,000. Zan miki magana ya kika ci.
Amma dai an yi watsatsen tsoho.
Ki sa mun jaye.
Turkashi ga kuma Hajjaji a yashe mai tuwon yan gayu inda ta mandako mai ganin man dutse.
Mu ma ai ba a fi mu tsoron Allah ba.
Ai ni wata alwala da na ga kin ɗebo ta amada sabon yayi.
Hajiya, ashe kin gani.
Daga shafar kai kika soma kika dire da shafar kafa.
Yar faki ce wata.
A don gari. Katafaren kamfanin da ya kware kan shirya fina-finan barkwanci, wato MJ Video Palace, wanda ya taɓa kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka daɗe muna mararin su. A don gari. Farin cikin mai kallo.
A rauye yara naye, ajo muke, cashe duka kawaye, ajo muke, mu zama ta mukar tabaye, ajo muke, bikin ajo muke, ajo muke, ajo na adan gari ake.
Wani adan gari yaya, da ake aka fara ajan nan, ba wacce cikin ku ta yi mani karar nan. Ina ce adan gari ni na kita nan. Na yi godiya ga duk kawaye na.
A don gari.
Wallahi ka sake ɓaci na, ni ma ɓacin ka na kai.
Na ba ke.
Kada Allah ja.
Ba ku ba mata.
Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. A don gari.
Ban ga maka cewa duk da mun wanke mun sutura ta, in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba, kar ka sake taba mun zannuwa. Ko ana nuna na rigingine wata ne da fa yatsu na gas cas.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata.
Wannan fa magana da yaron ne ya gaya maka fa gaskiya ce.
Yana yin yanko aya da hadisi, ba alwala ba a masallaci yake ba, ki ji alhaki akan ku.
A don gari.
Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya ta yi. Yau kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi ƙasar waje ɗai na ka tahiya a banye min su.
A don gari.
Garjejen ƙato kamar ka, don Allah dan Annabi ka koma maganar maza sak.
A don gari.
Na kuma sake ki cikin mota shidda.
A don gari. Tsara labari Nazir Adam Salihi da Awal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A don gari.
Ke har ma kin je kin dafa muƙamin Ibrahim.
Zuwa na ɗai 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 ɗai. So shidda kin gansu nan ina dafa Maƙamin Ibrahim.
A don gari.
Ya kin jefa oga kuwa?
Me man?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajan Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifina. Idan ko ba zai shiryu ba, ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka. Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kwam.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce.
A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar kai ma haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ɗana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Gaskiya mulki ta zama mana ci gaba. Adalci ya zama.
San zuciya. Alkawar na riƙe sahibi. Ko ina za ki je gimbiya.
To me kike wani kallon mu ko son wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba.
Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated.
Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya saka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura iris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Company movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida Yasi da Balarabe. Balaraban mu ɗan maka jikan namu. Jikan namu abokin na kan namu. Na kan namu abokin.
Maula tasiri Maula. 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 Maula tasiri Maula.
Wayo Allah ne. Wayo Allah ɗin nan. Allah, Allah ka tashi ka faɗa biyo Allah nan, Allah ka bata lafiya. Kai, kai.
Da dai kin ci gaba da addu'ar kuka ba zai tsina mana komai ba. Ba mu da yadda za mu yi da wannan lamari.
Waye Muktar?
Gani. Assalamu alaikum. Ina?
Ina? Ina? Ina? Kwanta, kwanta ina.
Kai haƙuri.
Ba abin da kika mai ina, ba ki min komai ba, ni dai kawai ina son dai ki tashi ki ce ba za ki ƙara bara da maula fa, dan idan kika mutu kan wannan turba ba zan yafe bara da maula ba mama. Ba na so, ina son ki ce kin daina mama. Hmm? Likita duba ta mana. Ke likita. Ke likita. Auna ta mana. Menene? Mama? Mama? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mama? Ina?
Ina yin tambihi ne don a gane zance na, kullum hidima nake, ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana, duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina, amma kun fita kuna ta bara ya zan da raina.
Mutari? A'a.
Kowa na ce masa nai hidima baya yarda da zance.
Mutari? Ha, Mutari, ai ya kamata ka tashi ka fita ka nemo ko? Mm? Ka san fa tun jiya aka share zaman makoki. Ba wanda zai sake kawo mana abincin sadaka cikin gidan nan.
Salamatu, abin da yake damuna shine in na ta mutu akan sana da kin jini a rayuwata. In na ta mutu akan hanyar bara da maula.
Allah ya jikanta. Ai nata ya riga ya ƙare. Sauran mu kuma sai ka tashi ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu sa a bakin mu tun kafin olsa ya kama mu. Haba, ai gwanda ka samu ka fita, ni ma in samu in sake. A ce an ije mutum a cikin gida sai ka ce wani abin nan an hana shi motsi. Ka gwanda ma ka yi ka fita.
Maula tasiri maula. Maula tasiri maula.
Ah, ya aka yi dai?
Na?
Ya aka yi?
Baka gane ni ba ne?
Tun na gane ki sai yaya?
Dan Allah, ai mun daina faɗa. Ya haƙuri ka buɗe min na fake.
Bari ki jajiya, babu kowa, ai sun tashi daga gidan. Babu kowa, sun koma Abuja da aiki.
Abuja?
Kwarai kuwa, can suka koma da aiki.
To yanzu tun da kaga ga hadiri, dan Allah buɗe min na shiga na fake saboda yarinya a bayata.
Hajiya, babu halin ne muke haka, da a ce da ke mutuniyar arziki ce, ba ja'ira ba ce mara mai neman tashin hankali, da sai na baki ko na mota ki tafi kan ruwan nan ya sako, kin ga gashi nan. Sai ki ta karuwa da zama ruwa ya miki duka.
Kada Allah rufe min baki, an gaya maka matsiyaciya ne ni da zan karɓi kuɗi a hannun matsiyaci ne gadi irin ka.
Me haka?
Ruwan sama ne ya jake mu mutane ni da ita nan Allah.
Salamatu, ba kya jin magana Salamatu. Salamatu, na ce ki daina yawo da yarinyar nan, ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Haba Salamatu, dan Allah, me yasa ba ki jin magana?
Mutane, yanzu ba lokacin wannan magana ba ne. Ka taimaka mu ceto rayuwar yarinyar nan dan Allah.
Sa kaya mu tafi asibiti. Sa ki shirya da wuri.
Mutane, to ka cire mata, ka cire mata zanin mutane. Wayo Allah na. Na shiga uku na. Shikenan na rasa yata.
To yanzu me abin ya likita?
A babu abin da za mu iya yi a halin yanzu. Za mu baka takarda ka je ka biya kuɗi a inda ake biyan kuɗi a asibitin nan.
Yanzu sai na je wurin su kenan?
Ka je ka biya kuɗin ka karɓo maganin da gaggawa.
To yanzu in je in same su?
Eh. Ke kuma Hajiya, ki yi haƙuri, Allah zai bata lafiya. Allah zai tashi faɗinta da gaggawa. Ci gaba da ƙoƙari.
Maman baba, dan Allah karki mutu. Wallahi ina son ki, ina son ki yata. Na sani da ban fita da ke ruwa ya da ke ki ba. Ina son ki, kin ji? Kin ji? Me kuma ka dawo yi mutari? Bayan an ce ka yi gaggawa ka kawo abin nan?
Salamatu, kuɗin nan sun yawa. Naira 27,000 har da 300. Wallahi ko 500 kwan da ita ba.
Wallahi duk inda za ka samo shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda baƙin talaucin ka ya kashe min ƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba mutane.
Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake, ban kasa wannan ba. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkairi shine fatan raina. Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na.
Assalamu alaikum.
Alhaji alaikum salam.
Malam Muktari?
Eh.
Barka da.
Barka da asuba.
Kai kake sallama?
Eh, ni nake sallama.
To, masha Allah. Lafiya dai ko?
Eh, lafiya amma ba lau ba.
To.
Wallahi ɗaur wuri na ce ba lafiya. Ana da buƙatar kuɗi wajen naira 20,000 da wani ba asibiti. To shine na ce bari in zo ko zan samu aron 20,000 ƙarshen wata sai a kawo insha Allah.
To, da farko dai zan fara cewa wannan yarinya Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya tashi kafaɗarta.
Amin.
Abu na biyu, maganar kuɗi wannan Malam Mutari ai mai sauƙi ne. Ya fi komai sauƙi, 20,000 da wani abu ai ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Fatan mu da Allah ba wa yarinya lafiya. Kuma da Allah ma ya sa jiya ka zo, to da wannan 20,000 lakadan tana nan aji. To ka san da yake mutum da yake hulɗa da manoma, kuɗi duk sun koma buhu. Jiya aka kawo min riɗi da auduga da barkono na saya, za a ɗora su zuwa kudu. So in Allah yadda Malam Muktar, in dai za a yi haƙuri daga nan zuwa sati ɗaya return zai zo insha Allah, sai ka zo ka karɓa.
Ma'ana kenan babu?
Yawwa, kai in ma magana za ta kai wata ɗaya, kyauta za a baka wannan kuɗi, ba magana rance. Ne maka alƙawarin wannan, nan da wata ɗaya ka dawo daidai, kwana 30 kenan. Insha Allah ba matsala. Allah ya ce maka. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan ban raina
Salamu alaikum. Alaikum. Barka da aiki.
Tita uban karatu.
Ya aikin?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya mutan gidan?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Sannu da aiki.
Ka zauna mana kafin gama karasa wannan abu.
A'a, ai ba zama ba ne ya kani. Larura ce take tafi da ni. Yar wuri na jaririya ba lafiya. Ana neman kimanin naira 20,000 da wani abu a asibiti. To shine na ce bari in zo in gani ko zan samu aron wannan kuɗi. In ma ta kama na ba da jingina, sai na ba da jingina a ajiye, in aka dace sai a da aka.
Ka san kasuwar ce wallahi babu ciniki. Matsalar kuma da dai a ce kuɗin naka ba su wuce 3,000 ba. Shi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To akwai wata shawara guda ɗaya. Me zai hana ka karyar da babur ɗin naka a karɓar maka 20,000 ɗin? Babu ciniki ai a kasuwar.
Wallahi duk inda za ka samo shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda baƙin talaucin ka ya kashe min ƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba mutane.
Ala Ayuba. Na amince ba laifi.
Allah ba dan ni ba, dan na isa ba, Allah ba dan halina ba. Allah na roƙe ka Allah. Likita, wani hali da ta nake ci?
Yarinyar ki sai dai ki haƙuri, ta koma ga ubangijinta.
Shikenan ka kashe min yata ka ji daɗi. Wallahi mutane ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai.
Kada ki yanke hukunci a cikin ɓacin rai. Allah shine shaidata tun da na fita neman kuɗin nan nake amma.
Kaga da Allah malam da ka tamu. Shikenan kai kenan da kafa hujja akan talauci. Ko yaushe maganar ka akan talauci. Wallahi mutane ba zan iya ba. Ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka, ka kashe yarka ba. Wallahi sai ka sake ni mutane.
Salamatu, me yake damun ki? Ya za ki dinga zuwa da wannan kalaman?
Wallahi, wallahi na rantse da Allah mutane idan na rayu da kai shegiya nake. Wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah. Ka sake ni na ce malam, ka sake ni. Ka sake ni mana. Ka sake ni na ce. Ka sake ni mutane, ka sake ni. Na ce ka sake ni, na ce ka sake ni, ka sake ni.
Haba baiwar Allah. Mutuwan ya akan ki aka fara, ya kamata ki haƙuri mana.
Ki da Allah ka ta mu. Saurara mu.
Ta mutuwa ne? Da za ki zo kina min irin wannan magana. Ki saurara mu. Wannan ba Allah tun da na aure shi a cikin bakin ciki nake, a cikin talauci na rayu, a cikin talauci nake komai a rayuwa. Don haka sai ya sake ni. Tare ka sake ni. Na ce maka ka sake ni.
Ki haƙuri Salamatu. Komai mai wucewa ne, kuma wannan zai zo ya wuce.
Babu wani abin da zai wuce. Haka zaka ta dawwama har abada. Don haka ya zama dole ka sake ni.
Ni ba zan sake ki ba. Domin baki da kowa bayan ni.
Ba gaskiya ba ne. Gara na kasance ni kaɗai, na rayu ni kaɗai da zama da matsiyaci irin ka. Saki kuma ya zama dole ka sake ni. Allah sai ka sake ni. Idan ka haifi ɗan halak a cikin Lami, wanda ta mutu yau kwana 4 take kwance a cikin ƙarƙashin ƙasa, in dai kai ɗan halak ne, ɗan sunna ne kai, ka dawo ka sake ni.
Hakika Salamatu tabbas ɗan adam ne. Don haka na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka da ka raba ni da wannan bakin talaucin da nake cikin shi Allah. Allah na gode maka.
Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke ta daminin hankali da tunanina. Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin
Menene amfanin zamana a cikin gidan nan? Ci gaba da kasancewa ta a cikin gidan nan musifa ne. Tunda na rasa komai nawa, na rasa uwata, na rasa ƴata, gashi na rasa matata.
Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana, duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona, in zo in muku alkhairi shine fatan raina. Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah shi ne mai bani har kullum.
Bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na je na kama gida, sannan kuma na ci gaba da karatu.
Sakamakon bijirewa da mabarata da 'yan maula suka yi wa umarnin gwamnati, sabon kwamishinan walwala da jin daɗin jama'a na wannan jiha ya ba da umarnin a kamo dukkan mabaraci da 'yan maulan da ke kan titin wannan jiha.
Maula tasiri maula. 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 Maula tasiri maula.
Yadda nake ganin fuskokinku cikin damuwa ya nuna ba kwa jin daɗin wannan kama ku da aka yi. Amma wannan shine gatan ku kaɗai da gwamnati za ta ba ku a matsayinku na 'yan ƙasa masu 'yanci. Akwai wanda suke buƙatar taimako sakamakon cewar ana cikin wani yanayi. Amma wanda suka shiga rigar bara da maula, wanda ta kai ga zukatan wasu sun mutu, wanda kuma ina ganin cewar wannan ba hanya ba ce da ya kamata mu bi. Wannan shine ya sa gwamnati ta tashi tsaye domin magance wannan lamari. Kowane lokaci mai girma gwamna baya jin daɗi a ce ga mutanensa ko jama'ansa na zaune kan hanya suna bara ko maula. Hakan ta sa aka gina wannan guri saboda ku, amma kuka juya wannan guri baya, kuka nuna ba ku amince da wannan al'amari ba. Sannan ta ba ku jari da za a juya. Wasu daga ciki a koya musu sana'o'in hannu, amma duka an zubar. Tabbas babu abin da ke cikin maula sai wulaƙanci da cutuwa ta rayuwa. A duk lokacin da na ga mabarata na maula a kan hanya, nakan ji ciwo a cikin zuciyata, wanda wani lokutan har yakan fito fili ya kasance cewar na kasa jure hawayen da yake zuba daga cikin idanu. Idan na duba da kaina kafin a kai ga illar da ita maula kanta take haifarwa. Hakan ta sa ana so in ga al'umma sun kasance a cikin wannan mummunar ɗabi'a ta rayuwa. Ko cikin addininmu na musulunci mun san cewa maula babban musifa ce da ga malamai za su iya ƙara mana bayani akan wannan al'amari.
Salamatu, lafiya? Zan matsa kusa.
A ce ina da isasshen lokaci
Na ga abin da idona yake gane min.
da ni kaina ina da abin da zan faɗa muku
Gaskiya ne kuwa?
wanda zai tabbatar mana da cewar wannan tafiya ta maula ko fara babu wani abu a cikinta mai amfani. Idan muka duba za mu ga cewar ko a ƙasar nan tamu kaɗai Hausawa mu muke da ɗabi'a ta maula da barace-barace. Wani abin takaici idan za mu je ƙasashen Larabawa inda shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama Nan ce mahaifarsa. Wannan abin takaici zai nuna cewar mutanen ba wani abu da muka sa a gaba sai barace-barace da maula, wanda ba daidai ba ne. Abin takaicin shine a cikin mabaratan nan akwai mutanen da suke da yadda ko kuma kuɗin da za su ciyar da kansu na fiye da shekara ɗaya. Menene zai samu mu manta da wannan baiwa da Allah ya mana har mu fito mu ce kuma za mu fito mu nemi wani abu? Haka na tabbata akwai wasu mu da wasu suna da wanda za su ɗau nauyin ciyarwarsu da kula da lafiyarsu da rayuwarsu har tsawon iya lokacin da Allah zai ɗau rayuwarmu.
Ina so na gan shi ne.
Wa za ki gani?
Wancan bawan Allah.
Na tabbatar a cikin mu ɗin nan ƙalilan ne suke da neman taimako, wanda zan iya cewa kashi 2 daga 100, wanda su ma kuma muna sa rai da fatan cewar masu kuɗi da masu mulki na wannan ƙasa ya kamata su juya domin mu ga cewar mun magance wannan larura take tare da mu.
Akwai saƙon da nake so na sanar da shi.
Baiwar Allah.
Na'am.
Idan wani abu kike so ki faɗa sai a sanar da shi.
Amma babban tashin hankalin shine ita kanta barar menene yasa ake yin ta, menene amfanin bara?
Allah sarki biyo Allah. Babu wanda zai iya isar min da sako gunshi. Sakon da yake cikin zuciya na ya gamshe shi sai ni da kaina.
Ai ba ki samu ganin sa.
Idan har wannan ita ce al'ummar za a bata abinci, za a bata wurin zama, za a bata malamai domin su kokkoya mana abin da ba mu sani ba, amma mun bijirce mun ce ba mu amince da wannan al'amari ba.
Ai ba ki samu ganin sa ba.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Wani irin ci gaba kuke tunanin za mu samu a duniya daga maƙwabtanmu zuwa ƙasashe da suke kusa da mu, suke kallon mu a matsayin mutanen da suke da matacciyar zuciya, ko muka sa kanmu a cikin wani yanayi mara daɗi irin wannan? Tabbas cikin kowace al'umma akwai mutane masu
Dan Allah.
Ba zai yiwu ba.
buƙata ta musamman. Yanzu mu ɗauki misali
A'a wallahi ƙarya kuke yi, tunda na ƙara
Wallahi ba zai yiwu.
da jihohin da suke kusa da mu, ba na tunanin na taɓa ganin wani akan titi da kwano yana bara ko yana maula yana cewa ba ni da yadda zan.
so nan sai na gan shi.
Ai ba za ki gan shi ba.
Wallahi sai na gan shi. Baiwa Allah, yaro, yaro.
Eh, wallahi ba ki gan shi ba.
Kina motsawa sai na rafka miki.
Wallahi sai na gan shi.
Wallahi ba za ki gan shi ba.
Jama'a kuna jiwa ba gan shi ba ko? Wallahi sai na gan shi.
Wallahi ba za ki gan shi ba.
Wallahi sai na ga wannan, sai na gan shi.
Wallahi ba za ki gan shi ba.
Ku bar ta ta ƙaraso, ku bar ta, ku ƙyale ta. Ina yaron, ina kika same shi?
Rana ne da na same shi a wajen yawon maula.
Matata ce. Bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na je na kama gida, sannan kuma na ci gaba da karatu. Bayan na kammala karatuna, wannan yasa aka yi promotion, aka canja min ma'aikata, na koma ma'aikatar ilimi. Wannan ya sa na samu ci gaba har na kai matsayin da na kai a yanzu na kwamishina. Ina zaune da iyalina cikin kwanciyar hankali, amma ke fa Salamatu, rashin haƙuri da hangen wani ba abin da zai tsina mana sai da na sani.
Haka ne, ni ma shaida ce, domin ni ma na zama misali ga masu irin wannan halayen.
Tunda na rabu da kai ban sake ganin haske a cikin rayuwata ba. Abin da zan ci ko na sa yana gagara na. Sanadiyan haka ne na shiga duniya ido na a rufe ina neman ka domin ka yafe min ka gafarta min abin da na maka. Amma ban same ka ba. Sanadiyan haka ne na ɗauki kayana na koma wajen Inna Mero domin na zauna a wajenta. Inna Mero ta gaya min ba za ta iya riƙe ni ba saboda ita ma da bara take ciyar da kanta. Sanadiyan haka ne na ɗauki kayana muka haɗa kaya muka tafi Lagos muka yada zango a gindin wani gadon jirgi. A nan na ci gaba da zama ina rayuwa a wajen, a nan nake ci, a nan nake sha, a nan nake barata. Kai, idan dare ya yi, ‘'yan cirani da masu gadi su suke shigowa inda muke zaune, sai su ɗauki kuɗaɗe su ba mu da. Sanadiyan hakan ne na samu cikin wannan yaron. Na rasa wanda zai taimaka min a can. Sanadiyan dawowa na nan kenan. Mutari, na sha wahala wajen aifan wannan yaron. Na aifi shege wanda rayuwarsa take cikin wahala. Ban tsinci komai ba a cikin rayuwata sai da na sani da wahala. Me amfanin rayuwata? Na kasance abin Allah wadarai. Na zama izina ga masu irin halayena. Me riban baran da na yi? Me riban maulan da na yi? Ba su da amfani a wajena.
Ya isa daina kuka, wannan ita ce jarabawa ki. Mutane da dama irin ki suna raina abin da Allah ya musu, suna hangen na wasu daban wanda Allah shi ya kaddara musu haka. Wannan kuma ba komai ba ne illa mutuwar zuciya. Ko inda ta bara mai amfana mata banda mutuwar tsakiyar titi. Ta tara kuɗi haƙiƙa, amma bata amfane su ba, bata ji daɗin su ba, bata kuma gode wa Allah ba. Haka ta tafi ta bar wannan kuɗi.
Mutane, don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yafe mu. Mutane, ka yafe mun, ka gafarta mun don Allah, don Allah.
Na yafe miki, na yafe miki Salamatu.
Na gode mutane, na gode mutane, na gode.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Ku yaran gidan nan ne?
Eh.
Da Allah mamanku tana nan?
Tana nan, bari in kira miki ita.
To kira mu.
Yanzu nan gidan Muktar ne? Allah buwa ya gagara misali. Shin Muktar zai iya mallakan wannan? Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Ina gajiya?
Wa, biya Allah. Ban waye ki ba, daga ina?
Tare da fiye muka zo. Sunana Salamatu, tsohuwar matan Muktar. Kuma ‘yar uwarsa ƙwaya ɗaya dal.
Ayya, Allah sarki, kin yi sa'a. Ko yana gida. Bari in je in kira miki shi.
To na gode, na gode sosai.
Salamatu, me kuma ya kaki nan?
Ya muta, na dawo nan da zama. Domin nan ne kaɗai ya fi cancanta da na zauna.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rar. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara, yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban kasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana. Anya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki. Wanda bai san me yake ba.
Ba komai Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Yalla gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin ai bana gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dat.
Maƙaryaci.
Haba, ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai gini.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga Taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta engine.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bai irin gudunmuwar da kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A haɗin gwiwar fitar jarumin shekara Sadiq Salisu, marubucin shekara Yakubu Yanku, daraktan daraktocin shekara Ali Sak.
Kai da kai. Wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwana da tarihi, kai san tarihi zuwa zan yi da shi kasuwa.
Kai kai wa annabi kar ka sai akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana share zufa? Na ga akwai AC a wajen.
Kin manta da inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Kuɗinka ya kama 40,000.
Eh, nawa?
Wani irin suna za mu samu a receipt?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M. Kumo.
Na dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya ce za ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Burnewa. Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Lafiya malamai za ku shigo mutane gida ko sallama babu?
Mun zo ne har cikin gidan ku miki dan iskan duka. Na fi ƙarfin ku nesa ba kusa. Ba na yi mun wani tashin hankali da kuka yi mun a wancan gidan aka koro ne.
Sai mun nuna musu mu manyan 'yan tasha ne, wallahi dan tasha sai da ya nuna mana ɗaukan kaya.
Ba sani ba. Kin saka ni gaba? Kawai da wayyar tsohon mijinta mijin fara fa yanzu.
Kina tunanin akwai hutun da ya rage miki? Ai tun da har kika jogana mun bala'i to riƙa kin dinga ganin tashin hankali kenan. Ba ki isa ba wallahi.
Karkarin gidan kitso.
Mun katangan ƙarfe da su, tunda na fuskanta su ba alheri ne yake kawo su ba, tsiya ce take kawo su.
Ke da Allah Jabati, ke kin san abin da ta min ne?
Auren da ba ta son ta gana yi, insha Allah suna sai dai in ita ce ba ta aure ba.
Ƙarshen gidan kitso.
Hello.
Safina ce ban ganta ba, ko ta ji sauƙi ne?
Likita, ban san ba ta da lafiya ba.
Kana nufin ka ce min Safina dama ta yi aure?
Ji nake kai ka haɗa auren nan, kuma ina tunanin ɗan ƙungiyar su ne.
Wace ƙungiya kuma? Yarinyar da na yi da ita ma ta shiga ƙungiyar amma ta ƙi.
Ƙarshen gidan kitso.
Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke tada mini hankali da tunanina. Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zubi da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake, ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina domin faranta wa ummana. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina. Amma kun fita kuna ta bara, yaya zan da raina? Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah shi ne mai bani har kullum.
To, da farko dai zan fara cewa wannan yarinya Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya tashi kafaɗarta.
Amin.
Abu na biyu, maganar kuɗi wannan malam Mutare ai mai sauƙi ne. Ya fi komai sauƙi, 20,000 da wani abu ai ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Fatan mu dai Allah ya ba wa yarinya lafiya. Kuma da Allah ma ya sa jiya ka zo, to da wannan 20,000 lakadan tana nan aji. To ka san da yake mutum da yake hulɗa da manoma, kuɗi duk sun koma buhu. Jiya aka kawo min riɗi da auduga da barkono na saya, za a ɗora su zuwa kudu. So in Allah yadda Malam Muktar, in dai za a yi haƙuri daga nan zuwa sati ɗaya return zai zo insha Allah, sai ka zo ka karɓa.
Ma'ana kenan babu?
Yawwa, kai in ma magana za ta kai wata ɗaya kyauta za a baka wannan kuɗi, ba magana rance. Ne maka alƙawarin wannan, nan da wata ɗaya ka dawo daidai, kwana 30 kenan. Insha Allah ba matsala. Allah ya ce maka, Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya.
Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan
Salamu alaikum. Alaikum. Barka da aiki.
Tita uban karatu.
Ya aikin?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya mutan gidan?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Sannu da aiki.
Ka zauna mana kafin gama karasa wannan abu.
A'a, ai ba zama ba ne ka ne. Larura ce take tafi da ni. Yar wuri na jaririya ba lafiya. Ana neman kimanin naira 20,000 da wani abu a asibiti. To shine na ce bari in zo in gani ko zan samu aron wannan kuɗi.
In ma ta kama na ba da jingina, sai na ba da jingina a ajiye, in aka dace sai a da aka.
Ka san kasuwar ce wallahi babu ciniki. Matsalar kuma da dai a ce kuɗin naka ba su wuce 3,000 ba. Shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To akwai wata shawara guda ɗaya. Me zai hana ka kare da babur ɗin naka a karɓar maka 20,000 ɗin? Babu ciniki ai a kasuwar.
Wallahi duk inda zaka samo shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda baƙin talaucin ka ya kashe min ƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba mutane.
Allah Ayuba. Na amince ba laifi.
Allah ba dan ni ba, dan na isa ba, Allah ba dan halina ba. Allah na roƙe ka Allah. Likita, wani hali da ka nake ciki?
Yarinyar ki sai dai ki haƙuri, ta koma ga ubangijinta.
Shikenan ka kashe min ƴata ka ji daɗi. Wallahi mutane ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai.
Kada ki yanke hukunci a cikin ɓacin rai. Allah shine shidata tunda na fita neman kuɗin nan nake amma
Kaga da Allah malam da ka samu. Shikenan kai kenan da kafa hujja akan talauci. Ko yaushe maganar ka akan talauci. Wallahi mutane ba zan iya ba. Ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka, ka kashe yarka ba. Wallahi sai ka sake ni mutane.
Salamatu, me yake damun ki? Ya za ki dinga zuwa da wannan kalaman?
Wallahi, wallahi na rantse da Allah mutane idan na rayu da kai shegiya nake. Wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah. Ka sake ni na ce malam, ka sake ni. Ka sake ni mana. Ka sake ni na ce. Ka sake ni mutane, ka sake ni. Na ce ka sake ni, na ce ka sake ni, ka sake ni.
Haba baiwar Allah. Mutuwan ya akan ki aka fara, ya kamata ki haƙuri mana.
Ki da Allah ka ta mu. Saurara mu. Lokacin da ya ta za ta mutu kin hana ta mutuwa ne. Da za ki zo kina min irin wannan magana. Ki saurara mu. Wannan ba Allah tun da na aure shi a cikin bakin ciki nake, a cikin talauci na rayu, a cikin talauci nake komai a rayuwa. Don haka sai ya sake ni. Tare ka sake ni. Na ce maka ka sake ni.
Ki haƙuri Salamatu. Komai mai wucewa ne kuma wannan zai zo ya wuce.
Babu wani abin da zai wuce. Haka zaka ta dawwama har abada. Don haka ya zama dole ka sake ni.
Ni ba zan sake ki ba. Domin baki da kowa bayan ni.
Ba gaskiya ba ne. Gara na kasance ni kaɗai, na rayu ni kaɗai da zama da matsiyaci irin ka. Saki kuma ya zama dole ka sake ni. Allah sai ka sake ni. Idan ka haifi ɗan halak a cikin Lami, wanda ta mutu yau kwana 4 take kwance a cikin ƙarƙashin ƙasa.
In dai kai ɗan halak ne, ɗan sunna ne kai, ka dawo ka sake ni.
Hakika Salamu tabbacin ɗan adam. Don haka na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka da ka raba ni da wannan bakin talaucin da nake cikin shi Allah. Allah na gode maka.
Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke ta daminin hankali da tunanina, kullum hidima nake yi.
Salati 10 ga annabi.
Tafiya ta kama mu, hijira za mu yi. Gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya, za su koma wata duniyar daban.
Hijira.
To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan.
Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba ba mangar.
Menene dalilin hijirar ne?
Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa, irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira.
Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai.
Ai saboda rashin haihuwan ne Allah ya haɗa ni da ke, kike ta faman ɗawainiya da ni.
Idan baka yi hankali ba wallahi zan sani.
Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar.
Hijira. Yau fa tasu ta same su, tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron zaka zane, makaɗi gidan mabushi, zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi, kada abin ya zama musu ruwa wuya, wai maganin mai ƙin wanka. Koma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Birniwa. Hijira.
Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha kaga tafiya. Ana Saratu sai dubu ta taru.
A'a, ranka ne dan Allah kar a bani a dajin nan. Wani namun dajin zai cinye a taimaka min dan Allah ranka ne. In ragewa ne zan rage wallahi tallahi.
Ai gara haka marowacin banza marowacin wofi.
Kaga zan danna mu a sha.
Tsohon mu ne.
Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani.
Madani nan abokin mahaifinka.
Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma ma in ba kai ba.
Kai tsoho, kai iya bakinka.
Sarkin sa ido.
Ilimin kenan.
Askira kawun shedan.
Shine ka bari yake kallo na?
Ki ƙyale shi ci gaba da kallon ki.
Hijira.
Hijira mun kai lokaci yayi, tafiya ba karewa, zafi ko sanyi, yau shata mu ba za mu je ba.
Hijira.
Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana ba ne.
Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi.
Zan iya zama ajalinka, Zimamu. Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanto.
Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada.
Ko mu rayu tare, ko mu mutu tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kar ka sake kaje kanka. Jira ta kama mu dole.
Jama'a kun shaida? Ai dole ku shaida.
Duk wani jarumi a cikinmu ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen.
Ni inda rago ne, kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba.
Shiryawan Nazir Ɗan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Ɗan Kuma. Ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri da Ali Gumzak.
Ka tashi! Nura, ka tashi!
Hijira. A don gari, farin cikin mai kallo.
Taro ne muka yi shi ba don kowa ba, sai dai ‘yar uwanmu, ƙawarmu, Ɗofiro.
A don gari.
Na ce Ɗofiro rufin asirin wai.
He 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 he, mai tsoron arado shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a. Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa.
Wallahi da ɗaya duniya kullun yarinya ma sha Allah ga tanan ta zaka. Ban wa baki izini ki sai ma waje.
Dan ɗai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta.
Mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi. A don gari.
Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi.
Yan mata adan gari sannan ki. Wani Alhaji ne ya ce zai ba da 100,000. Zan miki magana, ya kika ci?
Amma dai an yi watsatsen tsoho.
Ki sa mun jaye.
Turka shi ga kuma Hajjaji a yashe mai tuwon yan gayu inda ta mandako mai ganin man dutse.
Mu ma ai ba a fi mu tsoron Allah ba.
Ai ni wata alwala da na ga kin ɗebo ta amada sabon yayi.
Hajiya, ashe kin gani.
Daga shafar kai kika soma kika dire da shafar kafa.
Yar faki ce wai.
A don gari. Katafaren kamfanin da ya kware kan shirya fina-finan barkwanci, wato MJ Video Palace, wanda ya taɓa kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka daɗe muna mararin su. A don gari. Farin cikin mai kallo.
A rauye yara naye, ajo muke, cashe duka kawaye, ajo muke, mu zama ta mukar tagwaye, ajo muke, bikin ajo muke yi, ajo muke, ajo na adan gari ake yi.
Wani adan gari yaya, da ake aka fara ajan nan, ba wacce cikin ku ta yi mani karar nan. Ina ce adan gari ni na gita nan, na yi godiya ga duk kawaye na.
A don gari.
Wallahi ka sake ɓaci na, ni ma ɓacin ka na kai.
Na ba ki.
Ka Allah ja.
Ko ku ba mata.
Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. A don gari.
Ban ga maka cewa duk da mun wanke mun sutura ta, in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba, kar ka sake taba mun zannuwa. Ko ana nuna na rigingine wata ne ga fa yatsu na gas cas.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata.
Wannan fa magana da yaron ne ya gaya maka fa gaskiya ce.
Yana yin yanko aya da hadisi, ba alwala ba a masallaci yake ba, ki ji alhaki akan ku.
A don gari.
Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya tai. Yau kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi ƙasar waje ɗai na ka tahiya a banye min su.
A don gari.
Garjejen ƙato kamar ka, don Allah dan Annabi ka koma maganar maza sak.
A don gari.
Na kuma sake ki cikin mota shidda.
A don gari. Tsara labari Nazir Adam Salihi da Awwal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A don gari.
Ke har ma kin je kin dafa muƙamin Ibrahim.
Zuwa na ɗai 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 ɗai. So shidda kin gansu nan ina dafa muƙamin Ibrahim.
A don gari.
Ya kin jefa oga kuwa?
Me man?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajan Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifi.
Domin faranta wa ummana, duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina. Amma kun fita kuna ta bara ya zan da raina.
Mutari?
A'a.
Kowa na ce masa nai hidima baya yarda da zance.
Mutari? Ha, Mutari, ai ya kamata ka tashi ka fita ka nemo ko? Mm? Ka san fa tun jiya aka share zaman makoki. Ba wanda zai sake kawo mana abincin sadaka cikin gidan nan.
Salamatu, abin da yake damuna shine in na ta mutu akan sana da kin jini a rayuwata. In na ta mutu akan hanyar bara da maula.
Allah ya jikanta. Ai nata ya riga ya ƙare. Sauran mu kuma sai ka tashi ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu sa a bakin mu tun kafin olsa ya kama mu. Haba, ai gwanda ka samu ka fita, ni ma in samu in sake. A ce an ije mutum a cikin gida sai ka ce wani abin nan an hana shi motsi. Ka gwanda ma ka yi ka fita.
Maula tasiri maula. Maula tasiri maula.
Ah, ya aka yi dai?
Na?
Ya aka yi?
Baka gane ni ba ne?
Tun na gane ki sai yaya?
Da Allah, ai mun daina faɗa. Ya haƙuri ka buɗe min na fake.
Bari ki jajiya, babu kowa, ai sun tashi daga gidan. Babu kowa, sun koma Abuja da aiki.
Abuja?
Kwarai kuwa, can suka koma da aiki.
To yanzu tunda kaga ga hadiri, dan Allah buɗe min na shiga na fake saboda yarinya a bayata.
Hajiya, babu halin ne muke haka, da a ce da ke mutuniyar arziki ce, ba ja'ira ba ce mara mai neman tashin hankali, da sai na baki ko na mota ki tafi kan ruwan nan ya sako, kin ga gashi nan. Sai ki ta karuwa da zama ruwa ya miki duka.
Kada Allah rufe min baki, an gaya maka matsiyaciya ne ni da zan karɓi kuɗi a hannun matsiyacin mai gadi irin ka.
Mutari, mutari taimaka. Wani Allah, mama baba, baba, mutari.
Me haka?
Ruwan sama ne ya jake mu mutane ni da ita, nan Allah.
Salamatu, ba kya jin magana Salamatu. Salamatu, na ce ki daina yawo da yarinyar nan, ba isasshen lafiya ce da ita ba. Haba Salamatu, dan Allah, me yasa ba ki jin magana?
Mutane yanzu ba lokacin wannan magana ba ne, ka taimaka mu ceto rayuwar yarinyar nan dan Allah.
Sa kaya mu tafi asibiti. Sa ki ka shirya da wuri.
Mutane to ka cire mata, ka cire mata zanin mutane. Wayo Allah na. Na shiga uku na. Shikenan na rasa yata.
To yanzu me abin ya likita?
A babu abin da za mu iya yi a halin yanzu. Za mu baka takarda ka je ka biya kuɗi a inda ake biyan kuɗi a asibitin nan.
Yanzu sai na je wurin su kenan?
Ka je ka biya kuɗin ka karɓo maganin da gaggawa.
To yanzu in je in same su?
Eh. Ke kuma hajiya, ki Yi haƙuri, Allah zai bata lafiya. Allah zai tashi kafaɗinta da gaggawa. Ci gaba da ƙoƙari.
Maman baba, dan Allah karki mutu. Wallahi ina son ki, ina son ki yata. Na sani da ban fita da ke ruwa ya da ke ki ba. Ina son ki, kin ji? Kin ji? Me kuma ka dawo yi mutari? Bayan an ce ka yi gaggawa ka kawo abin nan?
Salamatu, kuɗin nan sun yawa. Naira 27,000 har da 300. Wallahi ko 500 kwan da ita ba.
Wallahi duk inda za ka samo shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda baƙin talaucin ka ya kashe min ƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba mutane.
Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkairi shi ne fatan raina. Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na.
Assalamu alaikum.
Alhaji Aminu alaikum salam.
Malam Muktari?
Eh.
Barka da.
Barka da asuba.
Kai kake sallama?
Eh, ni nake sallama.
To, masha Allah. Lafiya dai ko?
Eh, lafiya amma ba lau ba.
To.
Wallahi ɗan wuri na ce ba lafiya. Ana da buƙatar kuɗi wajen naira 20,000 da wani ba asibiti. To shine na ce bari in zo ko zan samu aron 20,000 ƙarshen wata sai a kawo insha Allah.
Idan ko ba zai shiryu ba, ya Allah, na roƙe ka da sunayenka tsarkaka. Ubangiji Allah, ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kom.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce.
A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar kai ma haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ɗana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya burge ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alkawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
So
To me kike wani kallon mu ko son wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun 'yarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya saka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura iris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Company movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida Yasi da Balarabe. Balaraban mu ɗan maka jikan Nuhu. Jikan Nuhu abokin na kan namu. Na kan namu abokin.
Maula tasiri maula. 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 Maula tasiri maula.
Wayo Allah ne. Wayo Allah ɗin nan. Allah, Allah ka tashi ka faɗa biyo Allah nan, Allah ka bata lafiya. Kai, kai.
A dai kin ci gaba da addu'ar, kuka ba zai tsina mana komai ba, ba mu da yadda za mu yi da wannan lamari.
Waye Muktar?
Gani. Assalamu alaikum. Ina? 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 Kwanta, kwanta ina.
Kai haƙuri.
Ba abin da kika mai ina, ba kima komai ba, ni dai kawai Ina son dai ki tashi ki ce ba za ki ƙara bara da maula fa, dan idan kika mutu kan wannan turba ba zan yafe bara da maula ba mama. Ba na so, ina son ki ce kin daina mama. Hmm? Likita, duba ta mana. Ke likita. Ke likita. Auna ta mana. Menene? Mama? Mama? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mama? Ina?
Ina yin tambihi ne don a gane zance na, kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfina kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zub da mutuncina. Ina yin
Menene amfanin zamana a cikin gidan nan? Ci gaba da kasancewa ta a cikin gidan nan musifa ne. Tunda na rasa komai na rasa uwata, na rasa ƴata, gashi na rasa matata.
Domin faranta wa ummana, duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkhairi shine fatan raina. Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici. Na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah dan bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah shi ne mai bani har kullum.
Bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na je na kama gida, sannan kuma na ci gaba da karatu.
Sakamakon bijirewa da mabarata da 'yan maula suka yi wa umarnin gwamnati.
Sabon kwamishinan walwala da jin daɗin jama'a na wannan jiha ya ba da umarnin a kamo dukkan mabaraci da 'yan maulan da ke kan titin wannan jiha.
Maula tasiri maula. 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 Maula tasiri